'Yan sanda da tsaro.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri wanda yake kawo muku irin nasarori, gwagwarmayar da rundunar 'yan sanda daban-daban wanda take cike da haziƙan jami'ai suke cimma a ɓangarori daban-daban. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako muna rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, wanda tana ɗaya daga cikin rundunar 'yan sanda da ta jima a ƙasar nan baki ɗaya, domin an kafa ta tun 1968, kuma kwamishinan 'yan sanda C. David shine wanda ya fara jagorantar wannan runduna. A halin yanzu kwamishinan 'yan sanda Ibrahim S. Kawoje shine shugaban wannan runduna na 44, wanda ya jagoranci ko yake jagorantar wannan runduna wadda take cike da ɗimbin haziƙan ma'aikata jajirtattu, masana aiki wanda suka goge a ɓangarori daban-daban. Ku biyo ni domin ganin shirin yadda zai kasance. Barka dai. Yauwa, da wa nake tare?
My name is Inspector Dan Audu, the CP Escort Commander, Sokoto State Command, CP Kawoje Sani.
Dan Audu, barka dai. Bismillah.
Good Shoulder arms! Commissioner salute! Present arms! Shoulder arms!
Wannan tasirin da kuke gani, wannan program da kuka yi da wanda ana cikin shugabantan Inspector General of Police Alhaji Adamu, ya yi matuƙar nasarori, kuma ya zo a cikin wannan command ɗin April 28 nan muka ƙaddamar da shi.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered that comes from federal government, therefore they cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba.
The police is meant for you.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
We come from the society and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together. And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, the implementation has started, and the state governors are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level so that policing will be very effective.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Sako kenan da muka karɓa daga babban shalkwatar hukumar 'yan sanda ta Najeriya daga bakin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Adamu Abubakar MNI NPM. A yanzu gani a shalkwatar hukumar 'yan sanda ta jihar Sokoto, inda nake dab da ofishin kwamishinan 'yan sanda, wato haziki fasihi kuma jajirtaccen ma'aikaci dan bakin daga, kwamishinan 'yan sanda Ibrahim S. Kawoje PSC. Za mu shiga domin jin irin ɗimbin nasarorin da ya cimma daga sata shanu da sauransu.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Sannu.
Yawwa.
Inspector Nafiu Ibikunle.
To.
Orderly to CP Sokoto.
To, masha Allah.
Ibrahim Sani Kawoje.
To, inspector, bismillah.
To.
Yawwa.
To, Sokoto dai abin da nake son ku la'akari da shi, jiha ce wadda ta yi Border da Niger, wasu ƙasashe guda da Niger da kuma wajen Benin. Saboda kaga nan an sa zone ne, zone ɗin ya ƙunshi jihar Zamfara, jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto. To jihar Sokoto ita ta yi border da jihar Zamfara da kuma jihar Kebbi. To kuma inda ta yi border ta yi jihar na Niger. To inda ake samun matsaloli su ne wajen su Sabon Birni, wajen Isa, wajen Gudu da Gada. So nan ne ake samu dama wajen da ake ce ma 'yan ɓata gari, 'yan bandit ake ce musu. Su ne na ake samun irin ɓaraka ta suna shigowa daga makamai. Amma tun sanda aka yi wannan Operation Puff Adder ɗin, mun samu galaba a kansu. Rundunar 'yan sanda na jiha an samu galaba a kansu saboda lokacin da na zo nan gaskiya lokacin akwai cikin zafin banditry ake. Amma tun lokacin da Inspector General Adamu ya zo nan ya ƙaddamar da wannan, an ka sake sabon tsari. Aka yi sabon tsari, aka samu 'yan sanda da mobile aka kai su wayannan birane. Duk inda border yake kamar Tureta, hanyar Tureta, hanyar Sabon Birni, hanyar Isa, duk akwai mobile namu da kuma conventional. To nan ne muka fara samun galaba akan irin wayannan mutane. Dama community policing shine ba da tsaro, mai da tsaro wajen al'umman ƙasa shine ake cewa community policing. To lokacin da aka kawo wannan abin ya yi tasiri sosai. A yanzu haka Inspector General mun yi meeting da shi bayan ya daɗe an fara, amma ya yi kusan wajen sati 3 yanzu aka ƙara jaddada wannan abin, inda aka mai da martani cewa yanzu a harkar tsaro za a mai da galaban shi zuwa wajen mutane suke zama. Iyaka a je DPO za su tafi, in an je community ɗin wanda suke nan, al'umma wanda suke zaune a wurin, za a kira su kowa da manomi da matashi da mai fawa da makiyayi, duk za a kira su. An kira su gaba ɗaya cewa oya ku zo ga abin da yake sha'anin tsaro yanzu ya dawo wurinku, mu zo a haɗa kai. In an haɗa kai su wane ne? Kamar abin da ake ce ma ƙauye da ƙauye akwai samari, inda samari suke sai a ce to yau yanzu gashi ku ne za ku tsare. In akwai ma miyagu sai ku yi amfani da 'yan sanda. A zo da 'yan sandan gaba ɗaya sai a zauna a yi recruiting nasu, a yi profiling nasu. Wane ga wuri kaza, wane ga village kaza, wane ga village kaza. In ma kai kana cikin 'yan me sunan su nan?
Ɓata gari.
Ɓata gari ne, sai a ce zo ka zauna. Kaga ta haka za a yi cewa lallai an ka je dama abin da ke faruwa, hukuma ana ganin kamar su 'yan sandan su kaɗai za su dinga yin abu. A'a, yanzu tsaro ya zama na kowa. Kai da kanka kana iya ka je ka. A dama akwai shari'an da yake cikin kundin tsarin police, kai da kanka as a civil person kana iya ka arrest mai laifi. Iyaka in ka kama shi sai ka kai shi wajen 'yan sanda. Amma in ko da ka kama shi, za ka cewa lallai wannan kana da shaida cewa ga laifin da ya yi. To shi ake ce ma community policing. Shi dai wannan Inspector General of Police ya zama abin da ake ce professional wanda ya san aiki. Don duk inda yake yana yi mana aiki zai ce to ku bi kundin tsari yadda police ya ce ku yi abin da shari'a ta mallaka. Duk inda za ku, kada ku wuce hurumin da abin da tsarin abin da aka Doka ta ba police, ta ba ɗan sanda.
Doka ta ba ku.
In ka wuce wannan tsari kuma babu ba ruwan hukuma za ta ɗauki kundin tsarin Najeriya zai ɗauki abin gashi. Kuma da yake ta zuba kyautata ma 'yan sanda, ba taɓa yijin wata 20 ga wata ba 'yan sanda bai karɓi albashin shi ba. Duk ɗan sandan nan. Na batun harkan kamar babu, akwai kayan aiki wanda ake bayarwa, maintenance ne wanda yake kamar a baka a waje yayi ka je wuri kaza. Ba akwai kayan aikin, amma ka sai abin ya yi hurumi da mutum zai ce a wane ba bani kayan aiki ba. To wannan abin nake gani shi aikata laifi ba ka ƙara aikata laifi sai dai ka rage shi. Mutane abin da ba su fahimta da shi kenan ba. Amma wallahi jagoranci alhamdulillahi ba ya matsa ma mutum ya yi aiki.
Haka aka cimma waɗannan ɗimbin nasarori cikin ƙanƙanin lokaci ƙarƙashin jagorancin wannan mai gayya mai aiki, kwamishinan 'yan sanda Kawoji.
PSC.
A shekaran jiya, ranar 27 ga watan ɗaya ta shekarar nan ta 2020, operatives ɗinmu da suke under Special Tactical Squad na IGP sun samu wata gagarumar nasara a inda suka iya yin bincike mai muhimmanci, kuma suka gano wasu masu sata shanu, ma'ana cattle rustlers. Kuma aka bincika, a cikin ikon Allah har muka iya samun shanu guda 41, waɗanda a ranar shekaran jiya ne mai girma kwamishinan 'yan sanda ya gabatar da waɗannan shanaye ga 'yan jarida, tare da nemo masu su da aka yi ta samun ƙarin bayani daga su waɗannan da aka kama da aikata laifin satar su. Haka zalika, sati 2 da suka gabata, da daidai ranar 12 ga watan biyu da shekara ta 2020, mun samu operatives ɗinmu na Operation Eagle Squad, su ma sun samu sun cafke wasu mutane su shida, wanda ya haɗa da Abubakar Mamuda, Aliyu Shehu, Yunusa Tukur, Aliyasau Abdullahi, Wadata Shehu, Aminu Muktar da wani Abdulrashid Shanau. Waɗannan mutane dai su ba su da abun da suke al'umma face su bi dare su kwashe ma mutane dukiyoyinsu na wanda ya haɗa da dabbobi da shanaye da sauran abubuwan kiwo. A yayin da 'yan sandan nan namu a cikin ƙwarewarsu da ikon Allah suka samu suka cafke waɗannan bayan Allah, suka yi ƙoƙari wannan bayan Allah su ba su cin hanci har na naira 700,000, wanda a magana da nake maka a yau, ina sa ran duk wata jaridar da za a siya a faɗin Najeriya za a same ta ɗauke da wannan labari na cewa an ba 'yan sanda 0.7 miliyan naira na cin hanci a jihar Sokoto, kuma sun ƙi su karɓa, suka cafke su, suka kawo su. Kuma kawo sun da aka yi ya sa an samu nasarori na gano dabbobi, an samu raguna guda 24, an samu akuyoyi guda takwas, an samu shanaye guda 11, tare da wannan 700,000 ɗin da suka kawo da niyyar cin hanci, ko in ce da niyyar su baiwa 'yan sanda cin hanci domin a sake su. To kaga wannan tabbas abu ne wanda zai nuna cewa duk yayin da ake tunanin cewa al'amuran sun koma baya na tsaro, to har yanzu ba za a ce an rasa na ƙwarai ba a ciki, wanda har ila gobe muna ƙoƙari ne da mu da su da ku, kowa ya samu ya gyara domin mu gudu tare mu tsira tare. Haka zalika a fannin yaƙi da makamai, ma'ana arms trafficking zan ce, ko waɗanda za a samu da cases na illegal possession of firearms. Na farko dai, ita gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya nata ƙoƙari a yayin da ta fito da wani tsari na neman maslaha tsakanin sashoshin da suke da rashin jituwa, da har ya sa aka samu ɗan rashin jituwa na faɗace-faɗace, garkuwa da mutane da sauransu. To kuma wannan tsari tabbas ya sa an samu nasara ƙwarai da gaske, saboda mun samu 'yan bindiga da dama da da suka ɗauki doka a hannayensu suna aikata laifuffuka da dama, sun kawo kansu, sun kawo kukansu, yawancinsu da kukan masu kansu ba don san rai suke ba, domin dai al'amuran ne sun kai musu ta kai ta kawo. Amma kuma gwamnatin jihar Sokoto cikin ikon Allah da basirar da Allah ya bata, ta iya samu ta sasanta tsakani, ta yafe ma wanda za a yi ma yafiya, waɗanda kuma ya kamata a yi ma hukunci mai sassauci an yi musu hukunci mai sassauci, waɗanda kuma ma suke buƙatar ƙara horaswa ne, gwamnatin ta yi iyakacin nata ƙoƙari tare da haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, tare da ma wasu rundunonin jami'an tsaro da ke nan jihar Sokoto. Kuma wannan amnesty ɗin ya sa an samu nasarori kamar haka, saboda a ranar 24 ga watan 10 ta shekara ta 2019, a rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto ta karɓi makamai kala daban-daban masu sophisticated arms guda 102, waɗanda Waɗannan mutane masu 'yan bindiga suka dawo da su, suka gurfanar da su a gaban gwamnati, kuma suka kawo kokensu na neman gafara akan dukkan wasu abubuwa da suka ta'addasa a shekarun da suka gabata. Kuma wannan lalle ya sa ya buɗe hanya da wasu su ci gaba da tuba waɗanda dama suke kan wannan tsari na ta'addanci. Su kansu waɗannan da suka kawo nasu makaman sun zama mana tamkar inside agents, saboda sun zama mana mutane masu faɗakarwa kuma a cikin nasu al'ummomi, domin tabbatar da cewa in ma akwai wasu waɗanda ba su riga sun kawo tubansu ba, to sun yi hakan. Kuma tabbas wannan ɗin ya sa mun samu nasara ƙwarai da gaske.
Masu kallo, teburin kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto kenan, inda muka ji bayanan al'amuran da suka wanzu idan irin ɗimbin nasarorin da suka cimma. A yanzu za mu tafi sashenmu na taɓa kalashe domin bin jin ƙididdigar yadda al'amuran suka kasance tun daga nasarorin da aka samu a ɓangaren masu shatar shanu, masu fyaɗe, fashi da makami da dai sauran al'amura. Mu je zuwa wannan zango.
To yadda za mu ga irin namijin ƙoƙarin da suke yi wurin irin kisa-kisan da suke samu, kamar sata shanu, fyaɗe da kuma faɗa tsakanin manoma da kuma makiyaya. Ni ce Aisha Muhammad kamar yadda kuka sani, tare da Luki da Talatu Gambo. Ku biyo mu.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla 45%. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla 65%. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla 25%. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla 45%. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla 25%. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 20%. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla 35%. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 50%. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla 65%. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 30%. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 35%.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 20%. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe. An ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 25. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Amma fa kuna ƙoƙari, mun gode sosai. To jama'a, kun ji irin ƙoƙarin da 'yan sandan jihar Sokoto suke yi wurin kare laifuka. 'Yan sanda abokin kowa.
Yanda ta kasance kenan a wannan fili namu na taɓa kalashi, inda kuka ji ƙididdigar irin nasarorin da aka cimma a ɓangarori daban-daban, kama daga masu shatar shanu, fashi da makami da kuma fyaɗe. Za mu ji ra'ayoyin al'umma domin don dusu ake yi don jin irin salon yanayin gudanarwa da tafi da al'amuran 'yan sanda a rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto.
Ba na fyaɗe ba, ta ko'ina sai mun haɗa da 'yan sanda. Shi yasa ma'aikata ta hito da shiri na ganin cewa an maido da ƙungiya wadda za ta kula da kariya ƙananan yara da mata, wanda 'yan sanda suna cikin gaba-gaba. Mun yi amfani da 'yan sanda, mun zauna da lauyoyi, mun zauna da masu aikin jin daɗi, mun zauna da likitoci da sauransu. Muka yi wannan abin da ake ce ma ƙungiyar kariya ƙananan yara, wato Child Protection Network.
Ɗan sanda shine mutum ko kuma jami'in tsaro wanda ya kowa hulɗa da mutane. So kamar ni zan faɗi wannan abu ne akan mutane sun yi ma wannan magana wata ma'ana ta daban. Aikin ɗan sanda tun farko abin da an ka ce aikin ɗan sanda shi kare rayuwa da dukiyoyin mutane.
So da yawa in kun kalli ko kun saurari irin mutanen nan da ka faɗin cewa 'yan sanda suna musgunawa, a'a, 'yan sanda ba su musgunawa.
In ka ga an musguna ma mutum, to baya da gaskiya, kuma ka san shi wanda bai da gaskiya ganin ya kai koyo shi an takura shi. Amma aikin ɗan sanda aiki ne mai kyau. Ina mai tabbata maka ba don tsufa ba, ni ma da na kasance 'yan sanda.
A dalilin wannan takardar da muka taro muka haɗa mu uku muka rubuta ta.
To me kuka sa a takardan? Ka ɗan faɗa mana mu ji, saboda idan ka faɗa gaskiya kaga tun daga nan kai sai ka fara samun sassauci.
Eh, ba dole ne suna faɗa gaskiya. A mun zauna mun tattauna wannan takarda, mun rubuta ta da ni a ba mu kuɗi.
Dalili waɗannan sun sa na rubuta musu takarda, suna faɗi ina rubuta.
Suna faɗi kana rubutawa. Menene aka faɗa maka? Wane ne ya faɗa maka? Kuma ya ka rubuta shi?
Shi wannan Umma.
Eh, wannan.
Abu.
Eh.
Sun same ni gida.
To.
Suka ce don Allah ina suna son mu, dama muna abokan juna haka.
To.
Suna son in rubuta musu takarda ga wai shi yayan shi Umma.
To. Okay.
Yana son ya karɓi kuɗi wajen shi.
Nawa?
To bai faɗa min ko nawa ba, ba a sa kuɗin ba, illai dai an rubuta an kawo rubutun number waya an rubuta. To sun ce lalle zai fuskanci matsala in bai ba su kuɗin.
Wace irin matsala?
Matsala ta rayuwa.
Wace irin matsala kenan?
Ta rayuwa.
A'a, ka bambance mana.
Ko kuɗi ko rayuwar shi suka ce.
So ba ya ba su ko kuɗi ko rayuwar shi.
A'a.
Wannan yana da musabbabi ƙwarai da gaske da ayyukan da muke yi dare da rana domin tabbatar da cewa al'ummar jihar Sokoto sun kwanta lami lafiya. Kuma waɗannan mutane insha Allahumma rabbi za mu tabbatar da mun yi kwakwaran bincike a kansu domin mu tabbatar da mun yi securing abin da ake kira diligent prosecution, ma'ana mun iya gabatar ma kotu da evidence wanda zai sa insha Allahumma rabbi mu yi samu nasara akan case ɗinsu. Wannan su ne muke kira gang of kidnappers a turance, ma'ana ƙungiya ta masu garkuwa da mutane.
Irin abubuwan da muka samu kenan yanzu da yamman nan, yan operative na CID sun je Ilela ko? Sas Gada, suka je Gada, suna kan cikin patrol shine suka gamu da wasu masu mashin, su ne suka kamo su. Kaga abin da suka samu.
Issue of Operation Puff Adder was initiated by the Inspector General of Police sometime around April last year,
Sufeto Janar na 'yan sanda ya ƙaddamar da wannan tsari na Operation Kankace Kwabo
purposely to checkmate the emerging crimes of banditry, kidnapping, stroke abduction, cattle rustling, and other heinous crimes, bank robbery, and so on.
wajajen watan Afrilu na shekarar da ta wuce domin yin maganin laifuka da ke haɓaka
Ordinarily,
kamar na 'yan bindiga, satar mutane domin neman kuɗin fansa,
we were operating on our traditional way of policing. And that is, what do I mean by traditional way of policing?
satar shanu da sauran manyan muggan laifuka.
That is where we dictate to the community how they should be policed, how they should be protected.
A da can muna amfani da tsofaffin dabaru na aikin 'yan sanda ta nuna yadda za a kawo tsaro ga al'umma.
But in community policing, we have now involved the community themselves.
Amma yanzu sababbin dabaru ya shigo da al'umma ciki.
In other words, we are the police, as you see it, is just the custodian
A yanzu 'yan sanda sun zama kamar masu riƙo da dokar, amma gudanarwar a zahiri da nemo bayanan sirri da aka saka ido ya koma wajen al'umma.
of security. We are just being entrusted by the community. The community themselves are the police. So, technically, they now dictate how they should be protected.
A taƙaice dai al'umma suna ciki tsundum
They are now involved, intelligence-wise, intelligence gathering.
bisa la'akari ga gogewar da aka ba su
They now assist the police.
ta ɓangarori da dama. Za su riƙa taimakawa 'yan sanda.
Even recently, the issue of IG again came up with another idea of recruiting
Ana haka kuma sai Sufeto Janar ya ɓullo da maganar ɗaukar jami'ai masu kayan sarki na musamman daga cikin al'umma.
special constabulary, which is purely centered on community policing, because all the personnel will come from the community.
Wannan yana magana ne kai tsaye da tsarin gudanar da aikin 'yan sanda tare da al'umma.
Yes. I think the coming up of the present IG, if you observe, we have IRT, that is Intelligence Response Team.
Idan an lura da zuwan shi wannan Sufeto Janar, an haɓaka IRT da STS,
Then you have a Special Tactical Squad.
waɗanda ayyukansu kai tsaye ya shafi ɓangaren bincike ta amfani da hanyoyin sadarwa na zamani.
All these teams work purely on intelligence-driven policing. They work on ICT. For instance, the tracking system.
A da muna neman taimakon 'yan uwa abokan aiki ta ɓangaren gano mana bayanai da suka danganci masu zurfi.
Before, we have to go to either sister organization to help us process tracking.
Amma a yanzu muna gudanar da bincikenmu da kanmu.
But now we do our tracking by ourselves.
We get, take for instance,
Ka duba kamar lamarin 'yan garkuwa da mutane,
issues of kidnapping, where maybe the kidnappers now decide to negotiate for ransom using particular line.
waɗanda ke neman fansa a hannun 'yan uwan waɗanda aka kama.
Definitely those lines will be tracking their movement.
A irin wannan, mu muke bincike tare da gano maɓoyar ɓata garin.
And that is what is being done over time now, for some time now, and most of them has been brought to book.
Waɗansu daga cikin irin waɗannan mutane na cikin ƙungurmin waje,
Some of these criminals still operate traditionally too.
wanda abin da ba su fahimta ba, fasahar zamani ta sauƙaƙa komai.
Unknown to them that technology has made things easy. That no matter what they might have or they want to do, that we are equally at their back with the use of modern communication technology.
Ko a ina ka ɓoye, komai nisansa da duhunsa. Ta hanyar amfani da waɗannan dabaru muna dab da kai.
Because some of these criminals are not within the state.
Waɗansu daga cikin waɗannan ɓata gari ba 'yan jiha ba ne, waɗansu suna zuwa daga wasu jihohi da sassa na ƙasar nan.
Some come from outside the state, but within the country. Some equally comes from even outside the country.
Duka a nan za mu karkare a wannan makon a wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Sokoto. Kun ji irin nasarori da kuma a ƙalubale wanda za a iya cewa aka maganta sakamakon kyakkyawan jagoranci na haziki, fasihi kuma ƙwararren ɗan sanda ɗan bakin daga, kwamishinan 'yan sanda Ibrahim S. Kawoji. Kun ji irin rawar da jami'an wannan runduna suka taka wajen maganin al'amuran fyaɗe, satar shanu, fashi da makami da sauran dukkanin abubuwa. Idan akwai shawara ko ƙorafi, kar ku manta cewa wannan runduna da jami'anta a tsaye suke, ba sa bacci wajen ganin cewa sun karɓi ƙorafinku kuma sun kai muku ɗauki na gaggawa a duk lokacin da buƙatar hakan ta tashi. Akwai lambobin karta kwana wanda za ku iya tuntuɓar su kai tsaye, sannan kuma akwai shafuna na sada zumunta wanda za ku iya magana baka da baka da su, su ma domin duk sun maganin abubuwan da suke damun ku. Da haka nake cewa mu haɗu a mako na gaba. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, nake cewa mu haɗu a sati na gaba insha Allahu. Ma'assalam.
Wannan ba na gwamnati kawai ba ne, ya kamata mutane wanda suke da gama, wanda suke da gali iri su san da za su taimake 'yan sanda, domin in ba 'yan sanda ba tsaro.
The command has arrested a total of 190 suspects in connection with different criminal activity. A total of 15 AK-47 rifles.
Mun fuskanta cewa baka nasara kana ɗan sanda ba tare da jama'a ba. Wannan yana kawo mana nasara a aikin da muke yi.
'Yan sanda da tsaro,